Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na uku. Abdullahi, ka san dai ina son ka, ba zan taɓa abin da zai cutar da kai ba ko? Abdul ya amsa da ƙwarai kuwa Abi, ni shaida ne, me ya faru? Abi ya ce Allah ya maka albarka ya sa ka gama da duniya lafiya. Ya amsa da amin. Abi, faɗa min me ya faru ne? Gyaran murya ya ce Alhaji Hisham da ɗansa suke son raina mana hankali cikin taron bainan nasi. Sun kunyata mu, kuma sai na yi abin da na san insha Allah alkhairi ne. Tas ya labarta masa komai akan aurensa da Ummul Khairi. Abdullah miƙe tsaye na farfito da manyan idanunsa waje, jikinsa har tsuma yake, bakinsa na rawa, da ƙyar ya iya furta, Abi, aure kuma ni da Ummul Khairi? Ya zan yi da Aziza? Ok, saki Ummul Khairi. Saki Ummul Khairi da na aura maka tun da ban isa da kai ba Abdul. Hankalinsa a tashe ce duk ba haka ba ne Abi, ka yi haƙuri, Allah ya sanya alkhairi. Aminu ya amsa da amin ya Allah, Allah ya maka albarka, dama na san ba za ka kunyata ni ba. Abdul hannunsa da fada kansa ya amsa da amin, na gode Abi, Allah ya ƙara girma. Suna sallama ya buga wayar da bango ya fara kai komo daga tsakanin bedroom zuwa falo yana dunkula hannayensa, shi kaɗai ya san azabar da yake ji a cikin zuciyarsa. Akan me za a aura masa wata Ummul Khairi? Shin wai su an san dalilin da yasa suka fasa auren ta ni Abi ya liƙa min? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake faɗa kenan ya nufi bedroom ɗinsa. A can kuwa Najeriya, bayan sallar isha'i Kwamishina Aminu ya kira Hajiya Abida ta dawo gida, don har lokacin tana can gidan Minista Shatima, sai da aka kai amarya ɗakinta, daga can za ta wuce gida. Zazzaune suke a falon, Hajiya Abida na gefensa, sai yaransu guda uku sun zagaye su, Habib, Nafisa, Auta Sabir. Maryam na can wajen amarya. Gyaran murya ya yi kira ta. Abida, akwai al'amarin da ya faru yau wanda dama can Ubangiji ya kaddara zai faru. Ni nawa cikawa ne akan umarnin da Ubangiji ya bani, dan na san komai da umarninsa muke aiwatarwa kakaf. Ya zayyane mata abin da ya faru a yau din, ya dora da cewa ba na son ki ce komai, ki sanya musu albarka kawai da fatan alkhairi. Sai ki tura masu aiki da Nafisa su gyara ɓangaren Abdul na nan. An jima ni da ke za mu je mu ɗauko ta ta zauna wajen mu kafin ya zo, don gagarumin biki za a yi insha Allahu idan ya dawo. Hajiya Abida ta rangada guda ta ce alhamdulillahi, wallahi na ji daɗi sosai da wannan abun. Na jima ina ma Abdul kwaɗayin samun Ummul Khair, amma ganin ga inda hankalinta ya karkata, shi ma hankalinsa wajen Aziza take kowa, wallahi shi sa na ja baki na na shiru. Ashe duk wannan hidimar da na yi yau ɗana na yi wa kai, masha Allah, Allah ya sanya alkhairi. Kwamishina Aminu ba ƙaramin daɗi ya ji ba ganin matarsa ta yi na'am da auren Habib. Ya ce gaskiya na ji daɗi bro, Abdul ya yi sa'ar mata, don wallahi Ummul Khairu ta fi Aziza komai, har tarbiyya, farar fata kawai Aziza ta fita. Nafisa mai bin Maryam ta ce ƙwarai yaya Habib, ai kuwa ranar tarewarsa akwai shagali. Sai mun sake anko. Auta Sabir ya ce ni kuma zan koma gidan Anti Ummul Khairu. Da dariya dukansu suka sanya, zuciyoyinsu fari kal. Abida ta kira Lantana da Kullu masu aiki, ta ba Nafisa ki ta ce su je su gyara part ɗin Abdul a saka turarukan ɗaki na wuta da ruwa. Aiko kafin 40 minutes sun gyara tsararren falon sa da bedroom ɗinsa da toilet, wanda ka rantse ɗakin amarya ne. Amarya ma 'yar gata, babu abin da babu a ciki, ko ina sai kyalli yake. Misalin ƙarfe 8 na dare Anti Balaraba da Anti Madina yayar Bilkisu suka shigar da Ummul Khair toilet, suka fara gurje ta da ruwan lalle wanda ya sha magunguna da turaruka, sai mita take. Anti Balaraba tana mata dariya. Tsaf aka shirya ta cikin wani haɗaɗɗen material pink wanda tsayawa faɗin tsadarsa ɓata lokaci ne. An yi mata makeup na kece raini, turaren wuta na jiki ya kama ta da na ruwa. Dole idan ka kalli bakar yarinyar nan ka kuma kallon ta saboda bala'in kyau ɗin da ta yi. Ƙarfe 8:40 cif motocin su Anti Balaraba suka isa ƙofar gidan minista. Tamfatsetsen gate ɗin aka buɗe musu suka shige. Motar amarya bata tsaya ko ina ba sai dab da ƙofar sashen minista, falonsa na hutawa nan dan nan ya ce ma Balaraba su kawo ta. Falon shiru kake ji sai karar AC da TV, wanda karar sautin TV a hankali yake fitowa, tashar CNN ana gabatar da labaran harshen Turanci. Dogayen baƙaƙen kafafun sa miƙe suke saman sofa, ya jingina bayansa da filo, hannunsa ɗauke da wani farin cup glass, fura ce yake kurɓa, ta ji nonon shanu mai lunƙun.
Mai lunƙum a saman robe ɗin, sanye yake da wani yadi fari ƙal mai taushin gaske, ɗinkin shan iska ne na hutawa a gida. Fararen manyan idanunsa kafe akan TV yana girgiza ƙafafunsa. Suna isowa Balaraba password ɗin da minista ya faɗa mata ta saka. Ƙofar glass ɗin ta buɗe suka shige, bakin su ɗauke da sallama. Kansa ya juyo ya zuba musu idanu, bakinsa na motsawa alamar sallama yake amsawa. Kusa da shi Balaraba ta zaunar da Ummul Khairi tana faɗin, "My brother, ga baby, ku gama, bari mu je falon Aunty Billy mu jira ku kafin 'yan ɗaukar amarya su zo." Minista ya saki sassanyar murmushi ya ce, "Ok, ba damuwa, ki turo min Bilkisu. A Maryam, kina nan baki koma gida ba? Sannunku da ƙoƙari, kin ji Salat. Allah ya muku albarka." Ya ƙarashe maganar yana kau da kansa saboda kallon da Maryam take masa kamar za ta cinye shi idan da sabo ya saba da kallon yarinyar, abin na bashi tsoro wani lokacin. Su Salat suka amsa da amin. Suna ficewa Maryam kuwa bata tafi ba. A ladabce ta ƙasa da kanta ta ce, "Eh Daddy, sai mun kai Aunty Kairi, daga can sai na wuce gida. Ai Ammi tana nan, tare za mu tafi." Ta ƙarashe maganar tana juyawa a nutse tana tafiya cikin natsuwarta. "Ok." Shatima ya amsa yana kamo hannayen Ummul Khair yana murmushi ce, "Masha Allah sweet daughter, yau za a bar Daddy ko?" Ya ƙara shi magana yana leƙa fuskar ta ta cikin mayafin. Kuka Khairi ta fashe da shi ta faɗa jikin Shatima tana shashsheka. Ɗago ta cikin natsuwarsa yana faɗin, "La haba sweet, haba mai sweet, kar mi haka mana, kuka kuma saboda Allah? To bari ni ma na yi kukan sai a rasa mai rarrashin wani tsakanin uba da 'yarsa ko?" Ya ƙarashe maganar ya ɗago fuskarta da tafukan hannunsa ya mila baki irin zai yi kukan da ya yi na rai na rai da idanu yana kallonta. Ya fara kukan ganga har da shan majina. Ƙur ta masa da idanu tana shashshekar kuka, amma ganin abin da yake ya saka ta haɗiye nata kukan, sai kawai ta ƙyalƙyale da dariya. Tana maƙalƙale shi ta saƙala hannayenta wuyansa tana taɓa dimple ɗinsa da yake loɓawa. Cikin dariya hawaye na zarya akan kuncinta da zazzaƙar muryarta ta ce, "Wallahi sweet daddy, kukan yayi maka kyau, dama ka yi da gaske na taɓa ganin hawayen sweet daddy na farin ciki ya aurar da bebinsa." Ta ƙara shi magana a shagwaɓe tana jan gemunsa da gashin sajensa. Baki da hanci ya saki yana kallon ikon Allah. Bilkisu ce ta shigo falon tana kallon ta ce, "Ya dai duk kallon ƙarshen ne ake yi wa baby haka ba ƙyaftawa?" Murmushi ya ce, "Sweetheart, baby ta ce kuka na take son gani yau, zo ki zama shaida." Ya faɗa yana jin dogon hancin Ummul Khairi tare da zungurinta a kai cikin sigar wasa. Zama ta yi kusa da Shatima tana dafa cinyarsa ta yi dariya ta ce, "A'a, ni wannan magana ba na shiga tsakanin uba da 'yarsa, babu ruwana. Ai sai ka mata kukan mu gani mu sha dariya." Ta faɗa tana jin dogon karan hancinsa. Shatima ya murmusa ya janye Ummul Khairi daga jikinsa ya zaunar da ita akan cinyar Bilkisu. "Aush mi abu kafa ka fi san baby da nauyi, ai sai ta karya maka ni, sauke min ita gaskiya." Ya dinga Yarinya ta kusa biyu na. Shatima ya zaro mata idanu tare da murɗe mata baki ya sumbaci bakin ya ce, "Tubarkalla, ba za ki cinye min 'yata ba, idan ba karya ba sai ta idan ta karya ki ba sai ta zaɓo min 'yar ƙaramar yarinya sabon jini cikin ƙawayenta ba na aure mu barki da jinya can da tsaminki." Ya ƙara shi maganar cikin kamewarsa kamar gaske yana mata gwalo. Dariya Ummul Khairi dai ta sake shigewa jikin Bilkisu tana faɗo, "Wallahi wannan salon love ɗin naku yake burge ni tun ina ƙarama, shi yasa nake da burin nuna wa Nisful Hayat ba wani sai shi, kamar yadda nake kyautata zaton ni ma ba kishiya irin na sweet mommy ko sweet daddy." Ya baby yanzu dai sweet daughter, ban hankalin ki nan. Ya ƙarashe maganar babu wasa yana kamo hannun da ya ce, "Sweet daughter, kin san dai ba zan taɓa cutar da ke ba ko?" Kai ta jinjina ta ce, "Eh Daddy, na sani." "Good baby, abinda nake so da ke a koda yaushe ki amshi kaddarar ki mai kyau da aka san haka. Ki sani ni ba zan taɓa cutar da ke ba." Nasiha ya mata mai kashe jiki akan ta ma mijinta biyayya da iyayensa, ta so yan uwansa da duk wanda ta gani tare da su, sannan ta kasance mace mai sakin hannu, kar abin hannunta ya gama ta da kowa, ta kyautata wa maƙotanta ko da ba musulmai ba ne, ta zauna da kowa lafiya, ta tsayar da sallah, ta kasance kamar ba ya kullum cikin karatun Alkur'ani, ta kasance kamar baya a zakar na safe da yamma. Bayan ya gama mata nasiha mai ratsa jiki ya umarci Bilkisu mata mata nasiha sosai a matsayinta na mahaifiyarta.
Sosai suka kashe mata jiki da nasihar ta fara kuka, ta rungume shi, jikinta ya yi sanyi, wata irin kewarsu take ratsa dukkan sassan jikinta. Shatima ya shiga buga bayan da ya ce, "Daughter, bar kukan haka, kar kanki yayi ciwo, kin ji ko? Kuma kin ga kwalliyar taki za ta ɓaci fa. Ina mai baki haƙuri sai daughter, ki amshi kaddarar ki, ki mana biyayya, za ki ga sakamako mai kyau." Tsaf ya zayyane mata dukkan abin da ya faru wajen ɗaurin aurenta da Salim. Allah ya yi ikonsa aka ɗaura mata aure da Abdullahi ɗan amininsa Kwamishina Aminu. Ummul Khairu ta yi wata irin zabura, jikinta ya fara rawa gab gab, da ƙyar cikin wani irin matsanancin kuka mai tsuma zuciya take faɗin, "Daddy, Salim bai aure ni ba? Mai na masa? Yanzu na rasa muradin raina, bai aibu na da ya guje ni. Daddy, me yasa Salim zai min haka? Ya zan yi da tarin ƙaunarsa da nake? Yanzu ban samu Salim ba a matsayin abokin rayuwata. Daddy, Abdul na aura." Ta ƙarashe maganar cikin fitar hayyaci, idanunta na limshewa, kawai sai gani suka yi ta zube jikin Shatima, babu alamar rai a tare da ita. Bilkisu ta kama ta tana fashewa da kuka tana faɗin, "Na shiga uku, Daddyn Khairu, kaga abin da nake gudu ko? Yanzu Allah kaɗai ya san ranar tashinta." Shatima ya rufe mata baki yana faɗin, "Please ki yi haƙuri, kar ki saka damuwa ta min yawa, insha Allah za ta farka a yau ɗin nan. Ɗauki waya na ki kira doctor ya zo yanzu nan please, kafin Aminu su iso ɗaukar ta." Ya ƙarashe maganar yana kwantar da Ummul Khair, ya shiga murza tafin hannunta da sauri da sauri yana kiran sunanta. Bilkisu cikin rawar jiki cikin wayoyinsa ta ɗauki guda ta kunna saboda ya kashe su. Tana kunnawa ta cire password ɗin, ta lalubo numban Dr. Safwan da kira sa. Cikin sa'a bugu ɗaya ya ɗaga, bai miƙa wa Shatima wayar ta ya amsa. Bayan sun gaisa ya ce, "Dakta, baby ba lafiya, ta yi suman nata, please ka yi sauri ka zo a jaraba a gida muga ko za a yi sa'a ta farfaɗo yanzu." Dr. Safwan ya amsa cikin mutuntaka, suka yi sallama ya katse kiran. Ko ajiye wayar bai yi ba, kiran Kwamishina Aminu ya shigo, idanunsa ya ƙura ma wayan ya kasa ɗaga kiran. Yi wa kai. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Taku Ashlan Multimedia. Hannunsa mai riƙe da wayar Bilkisu ta riƙe tana ɗora yatsarta akan setting inda za a yi picking call ɗin. Cikin kwantar da murya ya ce, "Mi Amur, don Allah ka amsa su da kansu, sun san dole idan ta ji labarin abin da ya faru sai ta shiga wannan halin." Ta ƙarashe maganar tana picking call ɗin tare da kai masa wayar kunnensa. A nutse ma Aminu sallama. Daga can Kwamishina Aminu ya amsa tare da faɗin, "Ga mu nan a hanya, a shirya mana 'yarmu." Murmushi Shatima ya ce, "Please, ni ma tun da ɗana ne za a kai wa ɗana za a kai wa ita, to a bar ni da kawo ta, ga ta kwance ba rai tunda ta ji abin da yake faruwa. Dokta muke jira ya duba ta." Aminu ya ce, "Subhanallahi, wallahi dama na san hakan sai ta faru, ta yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. Ok, to bari mu koma, sai kun zo. Allah ya bata lafiya. Don Allah idan yau ɗin ta ce ba za ta zo ba, kar ku takura ta, a bar ta zuwa goben ta huta, ko zuwa dare ne please." Sosai Minista Shatima ya ji daɗin maganar aminin nasa, ya amsa da, "Ok, insha Allah." Sallama suka yi, kalli Bilkisu wacce take faman zubar da hawaye, girgiza mata kai yana ci gaba da murza hannun Kairu tare da kiran sunanta. 15 minutes Dr. Safwan ya iso. Shatima ya masa iso har falon. Cikin gaggawa ya fito da kayan da zai bata taimakon gaggawa. Cikin ikon Allah kuwa ba jimawa ta farfaɗo tare da fashewa da kuka tana kiran Salim. Shatima ya ce, "Dakta, abu mafi sauƙi haɗa allurar bacci a banka mata, ba zan jure wannan tashin hankalin ba." Kafafun Shatima na riƙe tana wani irin kuka tare da roƙon shi, "Daddy, don son ka da ma'aikin Allah ka raba auren nan na auri Salim, wallahi ina son sa, yana so na shi ma." Bakin ta ya rufe mata yana rungume ta, yama dakta nuni da ya mata allurar. Aiko take cikin dabara ya tsira mata allurar. Tana ji, amma yanayin tashin hankalin da take ciki ya hana ta nuni. Ta ji zafin allurar, kanta kawai take bugawa a cikin Shatima tana kiran Salim. Bata rufe minti 5 ba sai bacci. Bayan dokta ya tafi ya gyara mata kwanciya saman sofa yana kallon Bilkisu ya ce, "Ki je ki sallami yan rakiyar amarya, ki ce na kai ta da kaina, su haƙuri, zan kai miki ita yanzu ɓangaren ki." Bilkisu ta amsa da to, tana share hawayen tausayin tilan yarta. Can a falon kuwa cike da jama'a ana ta hira. Sa Anti Balaraba, Maryam Sahilar babbar kawa. Bilkisu na shigowa Anti Balaraba ta miƙe ta ce, "To ku tashi mu je, Daddy amarya ya gama da ita."
Ko Aunty Billy? Murmushi Bilkis sai ta ce, ai ko dai 'yan rakiyar amarya, daɗinta dai ya tafi da ita. Ya bar ku da jira, sai ku yi haƙuri. Silent Maryam, bari na saka amarya a mayar da ku gida da sauran ƙawayenku, ta ƙarashe maganar tana latsa wayarta. Bugu biyu aka ɗaga, ta ce, yawa don Allah a mayar da ƙawayen amarya, kowace aka yi ta har gate ɗin gidansu. Balaraba ta ce, kai amma brother ya gama da mu. Kawai ya tafi ya kai 'yarsa, muna nan zaune, ai kam sai ku tashi mu fece, ta faɗa tana yafa mayafanta. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.